الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
رضيت بالله ربا. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, wanda ke jujjuya al'amuran bayi bisa tsarin da ya ga dama, kamar yadda ya ga dama. Muna godiya ga Allah, muna jinjina masa, wanda ke rufe bayinsa da rahama, da gafara, da ‘yantawa daga wuta zuwa aljanna, musamman a waɗannan kwanaki na Ramadan. Muna godiya gare shi, muna jinjina masa, muna roƙon rahamarsa, muna roƙonsa ya sanya mu cikin waɗanda ya gafarta musu, ya ‘yanta su, da mu da iyayenmu da kakanninmu da zuriyarmu da iyalanmu da ‘yan uwanmu da sauran musulmai baki ɗaya. Mun shaida lallai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake, babu abokin tarayya gare shi, shi kaɗai yake cikin juya al'amuransa, shi kaɗai yake cikin ayyukansa, babu wanda yake tarayya da shi kuma baya buƙatan taimakon kowa. Mun shaida lallai shi ya cancanci a kaɗaita shi da bauta, haɗa shi da wani cikin bauta shine mafi girman zalunci, mafi girman zunubi. Mun shaida lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana rahama ga bayinsa, yana kuma tausayinsu sama da dukkan tausayin mai tausayi. Ya aiko manzanni, ya cika manzanci da annabta da fiyayyen halitta. Ya cika manzanci da annabta da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya isar da saƙon Allah bai rage komai ba. Ya jajirce a cikin kwanakin wata Ramadan domin neman rahmar Allah da gafararsa da ‘yantawarsa, tare da cewa an riga an gafarta masa duk abin da ya gabata, kuma shi ne ma wadda sai an buɗe aljanna in ya zo kafin kowa. Ya isar da saƙon Allah, ya tarbiyyantar da sahabbai da ma al'ummarsa gaba ɗaya bisa aiki na gari da jajircewa da ƙoƙari, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da bisa alayensa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi su da kyawawan ayyuka zuwa ranar ƙarshe. A yau huɗubar tana tunatar da mu faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bagi alkhairi aqbil, ya kai mai buƙatan alkhairi, mai nufin alkhairi, mai son alkhairi, maza maza ka taho. Wannan ya zama taken huɗuba kusan lokuta daban-daban a wannan masallaci, kuma yana iya zama a wasu gurare, sannan musamman a cikin wannan wata mai albarka. Kasancewar watan yana tafiya, kwanakinsa suna gudu, an kai kusan tsakiyan wata, wadda kwanaki kaman za a fara, Allah subhanahu wata'ala ya sa an fara cikin rayuwa waɗanda suke raye, wata yana ta tafiya. Kwanaki suna wucewa, alkhairansu yana wucewa. Abun da yake gaba shine ake buƙatan a ƙara himma wajen fuskantar su. A cikin kwanakin da suke gaba za a shiga ashirul awakhir min shahri Ramadan. Kwanaki 10 na ƙarshe na watan Ramadan za a shige su kafin Juma'a ta sake zagayowa da izinin Allah in muna raye. Wannan ke nuna cewa kwanaki suna tafiya, mutane kuma ya zama wajibi musulmai su ƙara himma domin riskan alkhairan da ya saura.
domin riskan ɗumbin abin da Allah ya tanada wa bayinsa, musamman a wannan wata mai albarka. Yana daga cikin abin da ya dace al'umma su ƙara himma a kansa, fi'ilul khairat, ayyukan alkhairai, min al-infaq, ciyarwa da aka saba yi, was sadaqat, da sadakoki da aka saba yi. Ya bagi alkhairi aqbil, ya kai mai nufin alkhairi, mai bukatan alkhairi, mai son alkhairi, maza maza dai ƙara himma ka matso. Lokaci na tafiya, dama ce ta yanzu, ba a san yadda gaba za ta kasance ba. Ya ku bayin Allah, a yadda kwanakin nan ke tafiya, haka kuma ake bukatan mu ƙara himma. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya fi kowa kyauta a cikin jama'a. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Ya kasance mafi yawan kyautansa yana ƙara ƙaruwa a cikin watan Ramadan. Hina yalqahu Jibril. Haka ya kamata, kamar yadda ake sifanta shi da rihul mursala, iska mai watsa ruwa, ta watsa nan ta watsa can, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a watan Ramadan. Duk wanda Allah ya hore masa yake da dama ya duba daga makwabtansa, danginsa, ƴan uwansa na nesa da na kusa, mabukata waɗanda koda babu dangantaka ta jini, mutum ya yi ƙoƙarin isar da alkhairi zuwa gare su gwargwadon yadda zai iya. Dama ce yanzu ne na mutum. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Abin da yake gurinku zai ƙare, haka kuma ko ba daɗe ko ba jima za ku ƙare, za ku bar abin da kuke da shi wa na baya. Ku yi amfani da alkhairanku a daidai lokacin da kuke raye domin ku riski rahamar Ubangiji. Ku ƙara yawan sadaka inda halin ƙarawa, ku ƙara yawan alkhairi, addu'o'i, nafilfili, karatun alƙur'ani, tasbihi, ambaton Allah, salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halartan guraren alkhairai, guraren darussa na alƙur'ani, da dukkan inda ya dace gurin alkhairi ne, mutum ya tabbata ya ƙara himma fi hadhihi al-ayyamil qala'il, a cikin waɗannan 'yan kwanaki ƙididdigaggu 'yan kaɗan. An fara su kafin a ankara sun yi nisa, haka kuma kafin a ankara za su ƙare. Wanda in sun ƙare shi kenan kuma sai Allah ya san wanda zai kai baɗi. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa Ramadan kwanakinsa kowa ya riga ya san, ya sha ya ji labarin falala game da waɗannan kwanaki. Kwanaki ne na nasara, kwanaki ne na daraja, kwanaki ne masu albarka. A cikin irin wannan kwanaki a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka tabbatar da nasara ga al'ummar musulmai a babban yaƙin da ba a taɓa yin irinsa ba, babu mai yaƙi mai mahimmanci kamansa, shine Ghazwat Badar al-Kubra. A wannan kwanaki ne aka jarrabi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, aka buƙace su su jajirce cikin yunwa da ƙishirwa da azumi, amma su tsaya wajen bin Allah, su kare addinin Allah. Allah subhanahu wataala ya ba su nasara, ya ɗaga darajarsu, har ma aka wayi gari a waɗannan kwanaki ‘yantawan da Allah ya musu shine duk wanda ya halarci yaƙin Badar, shi kan ko ya ci gaba da zunubi baya, Allah ya yafe masa kuma sai ya shiga aljanna. Wannan yake nuna cewa lalle a waɗannan kwanaki akwai buƙatar mutum ya ji cewa yau kan bana kan tun da yana raye har sai ya nemi da izinin Allah da taimakon Allah da taufiƙinsa ya shiga cikin waɗanda Allah ya ‘yanta ta hanyar ƙoƙari wajen alkhairi, sadakoki. Kar mutum ya yi tsammani in an ce sadaka tunaninsa ya je ga masu kuɗin anguwarsu ko masu kaza. A'a, in an ce sadaka masu zuciyan da Allah ya bawa dama ne. Haka mutum ɗan abunsa kaɗan yana iya ciran wani abu a ciki ya yi sadaka. Wani zai iya ba da miliyan guda sadaka, amma ba komai ba ce lura da abun da yake da shi. Wani zai ba da naira 20 sadaka, sai Allah ya jinjina masa, sai mala'iku sun yi jinjina masa, saboda Allah ya san abun da yake da shi, kuma Allah ya san halin da yake ciki. Lalle mabukata suna jiran bayin Allah su taimake su, marayu suna jiran bayin Allah su taimake su, Dukkan waɗanda ba su da hali daga cikin makwabta da dangi da duk wanda yake da buƙata, in ka duba ka gani, ka yi iya ƙoƙarinka, ba sai kowa ya sani ba. Ku ɓoye sadakoki idan za ku iya, in kun bayyana ba laifi ba ne. In tubudu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Ya ku bayin Allah, ku yi ƙoƙari, kowa yayi ƙoƙari, kowa yayi wa kansa, lokaci kuma yana wucewa. Duk abin da yake gare ku zai ƙare, abin da ke gurin Allah shine wanzazze. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa kwanakin 10 na ƙarshe idan suka doso, in aka ce za a wayi gari daren 20 ga watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam shadda mi'zarahu, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Shi fa an gafarta masa, shi fa shine komai, kai sai yayi wa kowa gata, domin shine zai ash-shafa'atul kubra ko ash-shafa'atul uzma ranar tashin alkiyama. Amma in aka ce goman ƙarshe ya shigo, shadda mi'zarahu wa aiqadha ahlahu, yakan tada iyalansa su yi sallah, su yi ibada. Kwanaki ne kalilan, 8, 9 sun kare, sati ɗaya kawai in kai kana ibada shikenan, sai in Allah kuma ya kai rayuwar mutum. Haka dole ne a kula da waɗannan kwanaki wajen yawaita tasbihi da yawaita ambaton Allah. Allah yana ambaton mala'iku da irin yadda suke tasbihi dare da rana, yusabbihuna al-laila wan nahar wa hum la yafturun. Dare da rana, ini da safiya, kowane lokaci, la yafturun, ba sa jira su dan jira na wani lokaci su huta, babu. Ya ku bayin Allah, mu ma a wannan kwanaki musamman magabata sun kasance idan goman ƙarshe ya shigo sukan ƙara maimaita, sukan ƙara yawaita haddan a karatun Alƙur'ani. Imam Shafi'i rahimahullah yakan karanta Alƙur'ani a kowane kwana 3 na Ramadan sai ya sauke daga farko zuwa ƙarshe. Amma idan goman ƙarshe ya zo, a kowane kwana sai ya sauke Alƙur'ani. Saboda me? Kwanaki ne waɗanda suke masu tsada, kwanaki ne waɗanda suke ake buƙatan aikin alkhairi. In mutum ya yi sa'a ya dace, shikenan magana ta ƙare. Duniya daɗi, lahira daɗi, babu mai samun dacewa sai wanda Allah ya yi wa dace. Don haka ya ku bayin Allah, mu nemi dace a gurin Allah tun kafin lokaci ya ƙure. Kowa ya abin da zai yi. Kar a manta da mafi alkhairin ayyuka shine ciyarwa a wannan kwanaki. Wanda duk yake da shi ya samu ya ciyar. Akwai siga da mutane suke buƙata, wanda suke shan abubuwa, sadakan siga ga waɗanda ya dace. Akwai sadaka na ruwa wanda yake mafi alkhairin sadaka. Ya kamata idan mutum ya samu dama ya bayar fi sabilillah. Sadaka na ruwa yana taimakon mutum wajen fidda shi cikin matsalar da ta gagare shi da izinin Allah. Wanda ya samu dama, ga jakakkunan fiya wata, ga gororin ruwa ana yi, mutum ya samu ya bayar a inda ya samu dama gwargwadon abin da zai iya, yana mai ƙaunar lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Abinda kuka gabatar wa kawukanku na alkhairi za ku same shi a gurin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana tanada muku dukkan alkhairanku da kuke yi, yana ajiye muku, yana kuma girmama su, suna ƙara girma kafin ku je ku same su. Lallai ne wata Ramadan idan kuka duba wata ne na addu'a, wadda Allah subhanahu wataala a tsakankanin ayoyin maganan azumi yana magana tun daga fara cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, har ya je yake cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. A tsakankanin nan ya tsallaka ya ce uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum. To kafin wancan da bayan nan sai ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ma'ana wata ne na addu'a. A tsakankanin maganganun azumi da hukunce-hukuncensa da yadda Allah yake zaburar da mutane su yi azumi, sai ya kira maganan addu'a. Saboda me? Don muhimmancin addu'a a cikin watan Ramadan. Ya ku bayin Allah, a yawaita addu'a cikin dare da rana. Lokacin iftar Allah yana karɓan addu'an bayinsa da suka ini da azumi. Lokacin sahur dama lokaci ne wannan koda ba azumi ba, lokaci ne mai tsada. Wa bil ashari hum yastaghfirun, haka Allah subhanahu wataala ya faɗi da yana sifanta bayin Allah na ƙwarai. Ya ku bayin Allah, ayi amfani da damar Domin damar tana nan tana wucewa, tana wucewa, iyakan wucewa. Kowa ya tabbata yadda kwanakin suke gudu ba irin yadda lokacin da iyayenmu ke raye ba. Sai a shiga har a daɗe, amma yanzu ina, kafin a ankara kwanaki sun tafi. Saboda me? Lokaci ne wanda yake nuna shi kansa lokacin alama ce ta tashin alkiyama kusatowanta. Ya ku bayin Allah, mu yi ƙoƙari, mu yi dage, mu yi abin da ya dace, mu roƙi Allah, mu yawaita addu'o'i. Allah subhanahu wataala ya ba mu nasara, Allah ya sa mu gama Ramadan cikin lafiya da ƙoshin lafiya, muna masu riskan ‘yantawa da gafara da rahama, da mu da iyayenmu da kakanninmu da zuriyarmu da iyalanmu da danginmu da sauran musulmai baki ɗaya. Allah ya tsunduma mu cikin rahamarsa. Dukkan abin da muke buƙata a gurin Allah na alkhairai, Allah ya haɗa mu da su. Dukkan abin da zai zama mana matsala ko ake shirye-shirye na makirci a game da rayuwarmu ɗaiɗaiku ko rayuwarmu gaba ɗaya ko garuruwanmu ko gidajenmu, duk mai nufin sharri, ya Allah ka mayar masa sharrinsa kansa. In ko mai shiryuwa ne, Allah ka shiryar da shi ya gane ya daina sharri wa kowa. Ya ku bayin Allah, mu yawaita addu'a. Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi, ya ƙara mana sauƙi a wannan ƙasa tamu Najeriya. Dukkan alkhairai Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da su. Wannan gari namu na Gombe, mu yawaita addu'a, Allah ya mana kariya daga sharrin mahassada da sharrin masu nufin kawo sharri cikin garuruwa da cikin al'ummar musulmai. Allah ya raba mu da sharrukansu. Gidaddajinmu mu yawaita addu'a, Allah ya saukar mana, ya ƙara mana albarkatu a cikinsu, su zama gidaje na Alƙur'ani da karanta Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani. Allah ya ƙara mana albarka da arziki da walwala da kwanciyar hankali. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fattaqullaha ibadallah wa'lamu ibadallah anna ayyamakum hadhihi tamurru tamurru wa tajri, tanzuruna ilayha. Mata bada'tum shahra Ramadan, ha antum fi muntasafi Ramadan, wa ha antum tastaqbiluna al-ashr al-awakhir min shahrikum hadha. ألحوا بالدعاء عباد الله, وأكثروا من الإنفاق في سبيل الله, وتصدقوا على إخوانكم من الفقراء والمحتاجين واليتامى. عباد الله، تصدقوا بأموالكم، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. يا عباد الله، خذوا حذركم وتعلموا أن هذا الوقت هو لكم، وهي فرصة أتاحها الله لكم، استخدموها في فعل الخيرات. اعملوا ما يرضي ربكم، واعلموا أنكم ستنتهون من هذا الشهر، ولم يكن يعلم أحد منكم هل تبلغ حياته إلى رمضان المقبل أو إلى رمضان القادم. لم يكن على علم أحد منا بذلك. فلنجتهد ولنلح بالدعاء ولنكثر من الدعاء والإنفاق والصدقات والإحسان على المحتاجين والفقراء من الأقل أنفسكم في فعل الخيرات، وخاصة في هذه الأيام التي تمر مر السحاب، وها هي تمر. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. قدموا لأنفسكم الخيرات. يا عباد الله، اعلموا أن هذه الفرصة هي لكم، أتاها الله لكم، اغتنموها عباد الله بفعل الخيرات، اغتنموها بفعل الخيرات، وتقربوا إلى الله بالصدقات، وتقربوا إلى الله بالخيرات. تصدقوا على إخوانكم الفقراء والمحتاجين والمساكين من أقربائكم وغيرهم من الأجانب وما إلى ذلك. فاتقوا الله عباد الله، أتموا شهركم بالتقوى، صححوا إيمانكم. ها أنتم تستقبلون أيام العشر من هذا الشهر المبارك. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل عشر الأواخر شد مئزره، غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، ومع ذلك إذا دخل العشر شد مئزره. هذا يدل دلالة واضحة على أننا بحاجة ماسة إلى أن نكثر الطاعات ونلح بالدعاء.
عباد الله، اعلموا إن أفضل أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم كثرة صلاتكم وسلامكم على من بعثه الله رحمة للعالمين، لأن الله أمركم بذلك، حيث قال جل من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وتلاوتنا وصالح أعمالنا. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم ما قسمت في هذه الأيام المباركة من رحمة ومغفرة وعتق من النار فارزقنا منه أوفر الحظ والنصيب. اللهم عاتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأساتذتنا ومشايخنا وأزواجنا وذرياتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عاتق رقابنا ورقابهم من النار يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العتق من النار نحن وآباؤنا وأمهاتنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام، وأجدادنا يا حي يا قيوم، وأزواجنا وذرياتنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أنزل علينا بركات من عندك في بيوتنا. اللهم أنزل علينا بركات من عندك في بيوتنا وفي بلدنا غومبي وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ لنا ذرياتنا من كل سوء ومن كل شر ومن كل مكروه. اللهم بارك لنا في ذرياتنا واجعلهم قرة عين لنا في الدنيا والآخرة، وبارك لنا في أزواجنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا أو أراد أهلنا أو ذرياتنا بسوء أو شر أو مكر أو أذية، اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم يا حي يا قيوم. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء، اللهم عليك به إنه لا يعجزك. اللهم عليك بهم إنهم لا يعجزونك. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في جامعتنا جامعة غومبي، وبارك لنا في بلدنا بلد غومبي، وبارك لنا في نيجيريا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. وارفع عنا الوباء والبلاء والغلا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا نيجيريا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم خذ بأيدي ولاة أمورنا للبر والتقوى ولما يكون خيرا لنا في ديننا ودنيانا وآخرتنا، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم جمعنا هذا من كان ذا حاجة يا رب العالمين فقد له حوائجه برحمتك يا أرحم الراحمين. ومن كان مريضا اللهم فاشفه يا ذا الجلال والإكرام. ومن كان له عذر أو مشكلة في حياته أو ذرياته أو أمواله أو أهله، اللهم ادخل في أمره يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل له مسلكا ويسر له أمره يا رب العالمين، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم فقد حاجاتنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين، وخذ بأيدينا لكل خير يا حي يا قيوم، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم بارك لنا وبارك في لتجارنا وبارك لموظفينا يا رب العالمين، وبارك لرؤسائنا وولاة أمورنا، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وخذ بأيديهم لما يكون خيرا لنا في ديننا ودنيانا وآخرتنا، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنزل علينا بركات من عندك. اللهم إنا نسألك غيثا هنيئا مريئا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أغيثنا غيثا هنيئا مريئا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا غرق ولا عقاب يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.